إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه والتابعين ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Godiya ta tabbata ga Allah madaukakin sarki, wanda a cikin ni'imarsa da rahamarsa ya sake ba mu dama don ci gaba da tafsirin Alkur'ani mai girma a wannan masallaci mai albarka, a kuma wannan yini na 27 ga watan Ramadan na shekara ta 1447 bayan hijirar manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Har yanzu muna nan cikin wannan sura mai albarka, Suratul Ma'arij. A jiya mun tsaya a aya ta 35, a yau za mu tashi akan aya ta 36. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فما للذين كفروا قبلك مهطعين عن اليمين وعن الشمال عزين. أيطمع كل امرئ منهم أن يدخل جنة نعيم. كلا إنا خلقناهم مما يعلمون. فلا أقسم برب المشارق والمغارب إنا لقادرون على أن نبدل خيرا منهم وما نحن بمسبوقين. فذرهم يخوضوا ويلعبوا حتى يلاقوا يومهم الذي يوعدون. يوم يخرجون من الأجداث سراعا كأنهم إلى نصب يوفضون. خاشعة أبصارهم ترهقهم ذلة. ذلك اليوم الذي كانوا يوعدون.
Na'am. A jiya mun tsaya inda Allah madaukakin sarki ya yi bayanin siffofin mutanen kirki, muminai, waɗanda ba su zama abin zargi akan abubuwan da suke aikatawa ba, wanda muka ji siffofin da Allah madaukakin sarki ya siffanta su da su, da kuma irin sakamako da Allah madaukakin sarki ya masu tanaji na wato aljanna, da kuma irin karramawar da zai masu a ciki. To sannan sai Allah madaukakin sarki ya ci gaba da siffanta mutane da siffofi waɗanda suke nuna irin yadda suke da wato nisa da wa'azi, da kuma yadda ake kiransu zuwa gaskiya amma suke karkacewa. Allah madaukakin sarki ya ce, famalil ladina kafaru qibalaka muhti'in. Me ya sanya, me ya samu kafirai suke tunkara ka da sauri lokacin da kake wa'azi, suna kau da kai daga abin da kake yi? Ma'ana, kasancewar kana yin wa'azi, za su mai da hankali a wurinka, amma kuma suna masu kau da kai daga saƙon da Allah maɗaukakin sarki ya auku, ba su saurara shi. Sun kasance masu juya baya, anil yamini wa anil shimal, ɓangaren dama da ɓangaren hagu. Izin, ma'ana sun kasance ƙungiya ƙungiya, gungu gungu, suna komawa gefe, suna ƙin sauraron abin da Allah maɗaukakin sarki ya saukar da saƙon da kake isarwa. Kamar yadda Allah ya gaya mana a wani gurin, ya ce, wa qala allazina kafaru la tasma'u li hadha alquran walghaw fihi la'allakum taglibun. Suna ce gaya ma mutane su kafirai cewa kar ku saurari wannan alqur'anin, kar ku saurare shi, Ma ku yi mata mashi hayaniya, ku mai da shi abin da baya da kima. Haka suke gaya ma mutanensu. Irin bayanin nan da ake cewa iya gudunka iya ladarka. Duk wanda ka je yana irin wannan magana, to yayi nisa da gaskiya ne. Domin in dai abu daidai ne, to kusantarsa shine abin da zai ba mutum lada, nisantarsa kuma yana ƙara nisanta mutum da rahamar Allah subhanahu wa ta'ala. Saboda haka su kafirai, me ya same su ya zama suna kau da kai da gaugawa daga inda kake, suna ƙungiya ƙungiya, ɓangaren dama da ɓangaren hagu, suna ƙungiya ƙungiya, suna kauce matafarki madaidaici? Allah ya ce ayatma'u kullu mri'in minhum ay yudkhala jannata na'im. Yanzu kowane daga cikinsu yana kwaɗayi a ce ya shiga aljanna mani'imciya, da kuma wannan aikin ba zai yi ba. Saboda haka a nan wurin Allah maɗaukakin sarki yana tsoratar da su akan wannan mummunar ɗabi'ar tasu, cewa wannan ɗabi'ar ba za ta ba su dama su shiga aljanna ba. Allah ya ce ba za su shiga aljanna ba. Kalla, ya ce a har abada, faufau. Inna khalaqnahum, mu ne muka halicce su kamar yadda muka halicci waninsu, mimma ya'lamuna, cikin abin da suka sani na asalin ɗigon maniyi. Saboda haka babu wanda zai yi kwaɗayin shiga aljanna tunda duk asalinsu ɗaya. Wanda yake da ya koma ma asalin shi, ya koma ma hanya madaidaiciya, ya koma ma fitrar Allah subhanahu ta'ala, shine wanda zai shiga aljanna. Saboda haka masu kwaɗayin aljanna su ne masu takawa. Su waɗancan tunda ba su kwaɗayin aljanna, shi yasa suke nisa da dukkan abin da zai kusanta su da ita aljanna ɗin. Allah ya ce fala uqsimu bi rabbil mashariqi wal magharib. Allah madaukakin sarki ya ce ina rantsuwa. Wannan ladin lamul wato ta wato suna ce mata za'ida ce. Fa uqsimu bi rabbil mashariq, ma'ana ina rantsuwa da ubangijin inda rana take fitowa, wal magarib, da inda rana take faɗuwa. Inna laqadirun, Allah ya ce muna da iko, muna da iko akan komai. Saboda haka dukkan wanda ya ƙi bin Allah subhanahu wataala, Allah yana da ikon ya halaka shi, Allah yana da ikon ya kautar da shi daga tafarki madaidaici, tunda bai ɗaukan ma kansa tafarkin da zai tsira ba. Ala an nubaddila khairan minhum, kuma muna da iko mu canza waɗanda suka fi su alkhairi, wanda suka fi su kima. Wa ma nahnu bi masbuqin, ai mu ba gajiyayyu ba ne akan wannan al'amari, ba wanda ya taɓa rigan mu kanshi. Kamar yadda Allah madaukakin sarki ke cewa wa rabbukal ganiyyu dhur rahma in yasha yudhhibukum wa yastakhlif min ba'dikum ma yasha kama ansha'akum min dhurriyyati qaumin akharin. Allah madaukakin sarki ya ce ubangijinka mawadaci kuma ma'abocin rahama, idan ya so yuzhibukum, zai tafiyar da ku ya zama babu ku, ya karar da ku, wa yastakhlif min ba'dikum ma yasha, kuma ya zama ya musanya wasu bayan ku waɗanda ya so, kama an sha'akum min dhurriyyati qaumin akharin, kamar yadda wato yake tayar da wasu daga wato zuriyar wasu waɗanda su ne iyayensu da kakanninsu, aka tayar da su suka zama wata al'umma daban. To haka Allah maɗaukakin sarki ya ga dama sai ya kafiyar da waɗanda suka ƙi imani, ya kau da su, ya kawo masu imani. Kuma wannan tarihin ya faru a baya. Annabawan da suka gabata akwai wanda an halakar da su baki ɗaya, wasu kuma an ƙyale masu imani, kamar Annabi Nuhu alaihi salam, ya zama duk wanda yake tare da shi sun shiga cikin wannan jirgi, su kadai suka tsira. Allah ya halakar da duk wanda ba su ba. Wasu kuma al'ummar duka aka halakar da su, sai dai annabin ya canza wuri, amma su ba wanda ya rage daga cikinsu. Saboda haka ba abu ne wanda yake gagara Allah subhanahu wa ta'ala, yana iya yin haka a lokacin da ya so kuma a sadda ya so. So abin da ya fi shine mutum ya imani da Allah, ya kuma tsaya ma abin da Allah maɗaukakin sarki yake so. Allah maɗaukakin sarki ya canza kowa da halittarsa, ko kuma kai karan kankan ma Allah yana iya canza halittar taka. Kana wani abin ka koma wani abin tun daban, tunda ai ya canza wasu. Akwai wanda ya mai da su birai, wasu aka mai da su aladu, sannan aka halakar da su. Allah mai iko ne akan komai. Saboda haka bawa ya kamata ya ƙara gode ma Allah subhanahu wataala akan ni'imomi da Allah ya masa, ni'imomin da ba su karewa.
Kullum ni'imomi karuwa suke na Allah subhanahu wataala, kuma ba za a iya ƙididdige su ba. Ka kalli irin ni'ima da mutum yake rayuwa a cikinta ta lafiya, da ni'ima da mutum yake rayuwa a cikinta ta ƙasa da yake takawa, iskar da yake shaka, abincin da yake samu, rana da yake amfani da haskenta, da sauran abubuwa waɗanda Allah maɗaukakin sarki ya yi. Amma duk da wannan sai ka ga bawa ya kafirce ma Allah subhanahu wataala, ya ƙi mai da hankali. Yasa Allah maɗaukakin sarki ya ce abinda kuke ganin kuna da iko da shi, ko kuna ganin ku ne kuka ƙirƙire shi, ko ku ne kuka samar da shi, Allah ya ce ku ne kuka halicce shi ko mu ne? Domin halittar Allah tana da bambanci da sauran halittu. Shi Allah yana halitta ba tare da misali ba. Ta iya yiwa ka ce ɗan adam ma yana irin tashi halittar. Kila idan kafinta ne ya halicci kujera ko, to amma shi katakon shi ya halicce shi? Kusar fa ba shi ya halicce ta ba. Yadi da sauran abubuwan da ake amfani da shi duk ba halittarsa ba ne ba. Sannan gudumar da zai amfani da ita wajen yin aikin shi ma ba shi ya halicce ta ba. Kusar da ya amfani da ita ba shi ya halitta ba. Duka cikin halittun Allah yake samowa. Saboda haka kawai fikira ce da Allah shi ma ya bashi ilimin yayi wannan. Amma Allah madaukakin sarki duk abin da ya shi kadai ya taɓa yin irin shi, kuma ba mai iya yin irinsa. Har yanzu ba a yi irin ɗaya da abin Allah da ya yi ba. Ka ɗauki halittar ɗan adam wadda ita ce ke da fikira. A yanzu da ana yin mutum mutumi ko, to amma daidai yake da mutum? Ba ya taɓa zama daidai. Shi ya sanya a jikin mutum duk abin da ɗan adam ya rasa, to shi kenan ya rasa shi. Duk da cewa akwai wasu abubuwan Allah ya ba da dama ana samun na wasu a sanya, amma dai ba za su yi daidai da wanda Allah ya halitta a wurin ba. Shi abin wanda yake na asali da Allah ya halitta, to shi kadai ne, kuma shi kadai ke iya halittarsa, kuma ba mai iya yin wata halittar in ba shi din ba. Saboda haka Allah maɗaukakin sarki shine mai iko akan komai, kuma abin da yake nashi ne yana da bambanci da abin da ba nashi ba ne. Yasa halittarsa daban take, ikonsa daban yake. Babu wani wanda yake da iko irin na Allah subhanahu wa ta'ala, shi kadai ne ke da iko. Saboda haka duk wani wanda yake tunani yana da wani iko, labari ne. Ikon Allah subhanahu wa ta'ala shine mafifici, shine abin da Allah maɗaukakin sarki yake iya zartarwa a sadda ya ga dama. Yanzu kai kanka kana da ikon wasu abubuwan, ka mallake su, amma baka da ikon ka zartar da abin da ka ga dama da su, sai sadda aka baka lokaci, sannan za ka iya zartar da wannan abin. Duk abin da ka mallaka, ko da ka mallake shi, za ka ga akwai sadda baka da iko a kansa. Amma shi Allah madaukakin sarki yana da iko akan komai. Halitta tasa ce, shine mamallakinta, kuma bayansa ne. Mulkan wa khalqan wa abidan. Mulkin mallakarsa ne, bayinsa ne, kuma halittarsa ne. Shi kadai yake da wannan. Saboda haka abin da ya fi bawa ya koma ma Allah subhanahu wa ta'ala, kada Allah ya musanya wasu. Domin Allah madaukakin sarki a wata ayar yake cewa ha antum ha'ula'i tud'auna litunfiqu fi sabilillahi faminkum man yabkhal wa man yabkhal fa inna ma yabkhalu an nafsihi wallahu al-ghani wa antumul fuqara wa in tatawallaw yastabdil qauman ghayrakum thumma la yakunu amsalakum. Allah madaukakin sarki ya ce ha antum, ku ɗinnan ku, ha'ula'i, waɗancan ku da ku ake, tud'auna, ana ta kiran ku, litunfiqu fi sabilillah, ana kiran ku ku bayar dan Allah, fa minkum man yabkhal, daga cikin ku akwai wanda yake rowa. Wa man yabkhal, duk wanda ya rowa, fa inna ma yabkhalu an nafsi, yana rowa ne dan kansa. Wallahu al-ghaniyyu, amma shi Allah shine mawadaci. Wa antumul fuqara'u, ku kuma ku ne talakawa. Allah ya ce wa in tatawallaw, in kuka juya baya, ba ku ji kiran Allah ba, ba ku ji abin da Allah ya umarni ba, yastabdil qauman ghayrakum, Allah zai canza wasu mutanen wanda ba ku ba, thumma la yakunu amsalakum, sannan ba za su zama irin ku ba. To da haka abu ne mai sauƙi wurin Allah subhanahu wataala ya canza mutane, ya kauda su, sai dai wasu. Yanzu mutanen da ke rayuwa yanzu, shekara 100 a baya duk ba su bane, kwata-kwata ba su bane, wasu ne. Kuma su ma sun yi zamaninsu, sun yi abin da suke iya yi. Kuma mu ma ɗin da muke raye yanzu, nan da shekara 100 zai wahala a samu wani daga cikinmu. Mu ma Allah ya tafiyar da mu, ya kawo wasu. Idan mun yi alkhairi, shi za mu tarar. In mun yi akasin haka, shi ma abin da za mu tarar kenan. Ita rayuwar nan inda take da haɗari, take da wahala, ba ta da tabbas. Yanzu yanzu ka ji kawai an ce ba mutum, sai dai kawai a ta taɓa hannuwa.
Yanzu ake tare da wani, yanzu aka yi kaza, an gama, kuma ba wanda ya isa ya ce ya dawo. Ba yiwuwa, an gama. To kai mi ka san me aka ɗebo maka a rayuwarka? Yaushe ne ranar ka? Baka sani ba. To kaga kenan me ya kamata ka yi? Ka yi ƙoƙari ka ribanci lokacin da Allah Maɗaukakin Sarki ya baka. Dan shi wannan lokacin kaman takobi yake, kamar yadda Imamu Ahmad Shafi yake cewa alwaqtu kasaif, shi wannan lokacin kamar takobi yake, idza ma qata'atahu, kai in baka yanke shi ba, ya qata'u ka, shi zai yanke ka. Kenan ka yi amfani da damar da Allah ya baka, ka bauta ma Allah subhanahu wataala tun kafin rashin damar ta zo. Ka jiya mun karanta aya da kafiri yake cewa rabbi laula akhartani ila ajalin qaribin, ya Ubangiji, da ma ka ƙara jinkirta man zuwa wani ɗan lokaci na kusa takaitacce, fa asaddaka, in ta sadaka, wa akun minas salihin, in zama cikin bayi na ƙwarai. Allah ya ce ina, walan yu'akhkhir Allahu nafsan idza jaa ajaluha. Allah bai taɓa daga ma wani rai in lokacin su yayi, an gama. Saboda haka dukkan wanda yake da dama ya ƙoƙari ya amfani da damarsa wajen bauta ma Allah subhanahu wataala, dan dama shine dalilin zuwan mutum. Wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budu. Allah ya ce ban halicci aljani da mutum ba sai kawai don su bauta mani. Shine dalilin halittar, ba wani. Saboda haka duk wani abu da zai zo bayan bauta to idafa ce, ƙari ne, amma dai asalin abin shine ya zama bauta. Shi yasa ake so mutum ya bautar da komai. Komai naka ka bautar da shi. Ka ɗauka tufafin da kake sa bauta Allah kake, saboda Allah ya ce a rufe tsiraici. Za ka yi ne don ka samu lada wurin Allah. Abinci da za ka ci, ka ɗauka ibada ce, duk da cewa abinci al'ada ne. Tunda in mutum ya ƙi cin abinci, ba wanda zai ce ya kafara ko wani abu makamancin wannan. In ya ga dama ne ya ci, in ya so ya bari. Saboda haka shi kan abincin in ka ibatantar da shi, to za ka samu lada ta ibada. Ɗauka cewa kana ci ne dan ka ƙara samun ƙarfi, dan ka ji daɗin bautar Allah subhanahu wa ta'ala, gaban ka su lafiya, ka samu daɗin bauta ma Allah subhanahu wa ta'ala, to wannan sai ka samu lada. Ma'ana niyyarka ita ce dalilin da zai baka lada akan wannan. Wasa'ilul umuri kal maqasidi, domin hanyar da aka bi dan zartar da wani abu to kamar shi abin da aka zartar din. Saboda haka wannan yake nuna mana cewa lallai muna da buƙatar mu ƙara mai da hankali, domin Allah Maɗaukakin Sarki yana musanyawa. Kuma dama ɗabi'a ce ta Allah Maɗaukakin Sarki ya musanya abubuwa, kuma shi ma ɗan adam zaka ga yana da buƙatar canji a rayuwar shi. Duk abin da yake da shi yana son ya canza wani. Wannan ɗabi'a ce ta ɗan adam, baya son haka nan abu ya kasance wuri guda kawai ko yaushe. Kullum yana da buƙatar canji. Za a ga yana da gida, gidan shi lafiyar shi lau, amma kawai sai ya gina wani, sai ya ce baya son wannan, kuma yanzu wancan zai koma. Ko kuma gidan ya gina shi da kuɗin shi, kuma da kanshi ya sa a riƙa rushe shi ana canza wani. Saboda dama ɗabi'a shi yana son ya ga yana da canji a rayuwar shi, yana matsawa daga inda yake. To in ɗan adam yana da wannan damar, to shi Allah fa shine mafi cancanta yi abin da ya so kuma abin da ya ga dama. Saboda haka in Allah ya so sai ya canza bayin, kuma ba ya halakar da su baki ɗaya ba, ɗan lokaci ne zai ba su. Gashi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a amaru ummati sittuna aw sab'un, galibi na shekarun al'ummata shekara 60 ce ko 70. Kuma za ka ga galibi ba a wuce haka, amma akwai masu wucewa, amma dai mafi yawa wannan range ɗin ne. Mutum ya daɗe da yawa ya shekara 70 shikenan. To kaga wannan shekara 70 ɗin da kuma wata 70 ɗin ta zo, wasu mutanen ne ba waɗannan ba. To haka akwai buƙatar mutum ya aikata alkhairi, domin wannan alkhairi in ka aikata zai tafi har ga 'ya'yan 'ya'yanka. Saboda haka Allah ya ce ba abin da yake gagararsa, kuma kai ɗin karan kanka ma Allah na iya musanya ka. Ga ka da rai amma ba kai ba ne yadda aka san ka da. Mutum nawa ne Allah yake canza masa halitta kaga kwata-kwata kamar ba su ba, saboda wata lalura da yake jefa musu ko wani haɗari da yake samun su, sai ka rantse ka ce ba wane ba ne ba. Ko kuma a canza masa ta hanyar hankalinsa ko tunaninsa ko ta hanyar dukiyarsa ko wani abu da ya mallaka wanda aka san shi ya siffantu da shi, Allah cikin ɗan lokaci sai ya canza shi, sai a nemi mutum da wannan abun a rasa. Shi kanshi sai dai ya riƙa cewa da ni ne ke kaza, amma yanzu wannan kaza ɗin ba zai yi ba. Da ni ke da siffa kaza, amma yanzu wannan abun ba zai yi ba, ko siffar ta kauce. Me yasa? Saboda Allah madaukakin sarki shine mai jujjuya al'amura cikin sauƙi, sai ya juya abin da yake so cikin lokacin da yake so. Allah ya ce to fazarhum, ka ƙyale su ya manzan Allah, ya khuduna fi batilihim, su riƙa kutsawa cikin ƙarairayinsu.
Wayal abu fi duniyahum, su yi ta wasa cikin duniya, suna ganin duniyan nan har yanzu da saura, hatta yulaqu, har sai sun haɗu da yawmahumul ladhi yu'aduna, ranar nan da aka yi masa alƙawarin za a yi masa azaba. Allah ya ce a ƙyale su, su yi ta fangima su, suna abin da suka ga dama, har sai sun haɗu da ranar da ta ƙare. Kuma wallahi wannan ranar da gaske ne, tana nan zuwa, kuma alamominta ga sunan suna ta bayyana. Daga cikin alamomi da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya faɗa, ya ce idan duniya ta zo ƙarshe, kashe-kashe zai yawa. La yadril katilu fi maqatal wa mal maqtulu fi maqutil. Shi wanda ya kisan bai ma san me yasa ya kisan ba, wanda aka kashe bai san me yasa aka kashe shi ba. Wannan abin yana faruwa yanzu ko bai faruwa? Yana faruwa. Daga cikin abin da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya faɗa, cewa amana za ta yi karanci a cikin al'umma. Wannan ma bamu da buƙatar fashin baki akan wannan a zaman zamantakewar da muke yanzu. Cin amana ya zama ruwan dare. Akwai wanda zai ci amanar ma bai damu ba, bai jin ko ɗaras baya ji a jikinsa, bai jin wani abu na damuwa. Duk wannan alama ce ta tashin alkiyama. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce daga cikin alamomi na matsowar alkiyama akwai rashin ambatan wato al'amarin Dajjal akan mimbarori. Yanzu ana iya yin shekara baka ji an ambaci matsalar nan ta Dajjal ba. Kuma fitina ce da tun da aka fara aiko annabawa, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam, kowane annabi yana maganar, yana neman tsari daga wannan fitinar. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, ya ku al'ummata, ku sani domin shi Dajjal zai fito ne a cikin ku, fa innahu kharijun fikum la mahala, cikin ku zai fito, kuma yana nan raye tun zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yana nan raye. Da akwai cikin sahabbai da suka gan shi. Abubakar ya zo ya samu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce sun yi tafiya sai suka bace a cikin ruwa, cikin jirgin ruwa, suka bace a cikin ruwa shekara guda, sun kasa gane inda suke. Afuwan, ba shekara ba, wata guda suna cikin ruwa. To har sai suka ga wani tsibiri, suka sauka a tsibirin. Ya ce sun sauka a wannan tsibirin, sai suka hango wata dabba, ba ka iya gane gabanta da bayanta saboda gashi da take da ita. Suna zuwa kusa da ita, ta yi masu magana. Suka ce, ke wace ce? Ta ce ita ce Jassasa. Suka ce, wace ce Jassasa? Ta ce, kai, ku tafi bayan wancan dutsen ko bayan wancan tsaunin, akwai wani mutum na nan, ku je ku tattauna da shi, za ku ji labari da yawa wurinsa. Wanda suka je suka ga mutum ɗaɗɗaure, duk siffofin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa ga Dajjal sai da suka ganta. A goshin shiga yanan an rubuta kafin ita ɗaya, fa'un ita ɗaya, ra'un ita ɗaya, kafar, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce shi wannan rubutun da wanda ya makaranta da wanda bai makaranta ba yana iya karanta shi. Sannan Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce yana da ido ɗaya, idansa na dama an shafe shi, mamsuhul ainil yumna, shi yasa ake ce mashi Masihid Dajjal. Ya ce sannan idan ya fito zai kwana 40 a duniya, amma ba garin da ba zai taka ba sai Makka da Madina cikin kwana 40. Sahabbai suka ce, kamar yaya manzon Allah? Ya ce, to ai yininsa na farko sai an shekara guda rana bata faɗi ba. Har sahabbai suka ce, ya manzon Allah, ya za mu ƙididdiga sallah, ya za mu iya gane lokacin sallah? Ya ce, tuqaddiru laha taqdira, to tuqaddiru laha taqdira, kaddarawa za ku, yanzu dai ya isa azhar tai, ya isa la'asar tai, ya isa magariba tai, yanzu isha'i ya kamata a ce ta yi. Haka za a shekara guda rana bata faɗi ba. Ya ce ranarsa ta biyu kashahar, kamar kwanakin wata. Ya ce ranarsa ta uku kal jumu'a, kamar sati. Ya ce sauran kwanakinsa kuma kamar sauran kwanakin ku. Ya ce kwanakinsu na ƙarshe kasharara, kamar harshen wuta, haka kawai za su yi ta wucewa. Ya ce kuma tun da Allah ya halicci duniya ba a taɓa yin tashin hankali irin lokacin Dajjal ba. Ya ce saboda haka ku nemi tsarinsa. Shi yasa magabata idan ɗansu ya gama sallah, idan yaran suka gama sallah suka ce, kun karanta wannan addu'a, Allahumma inni a'udhu bika min azabi jahannam wa min azabil qabr wa min fitnatil mahya wal mamat wa min fitnatil masihid Dajjal. Sun nemi tsarin Dajjal a cikin sallar su. Idan suka ce ba su nema ba, sai su ce ku je ku sake sallah. Ba dan sallar ba ta yi ba, dan su nuna masu muhimmancin wannan addu'ar.
So suka je suka tadda Dajjal da siffofin da duka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, har ya riƙa masu tambayoyi, ya ce wannan mutumin ya fito a Makka? Suka ce ya zo. Kun yi imani da shi? Ya ce akwai wanda ba su yi imani da shi? Aka ce da yawa Laraba ba su yi imani da shi ba. Ya ce to mafi alkhairi gare su su yi imani da shi kafin in fito. Irin wa'annan maganganun suka tattauna. Abubakar da ya dawo sai ya zo ya ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam labari. Manzon Allah ya ce ya yi daidai da abin da aka yi mani wahayi in faɗa. Ita kuma Fatima bintu Dhahhak ta zo masallaci da asuba, ita ta ruwaito hadisin. Manzon Allah yake faɗar wannan labarin na Dajjal. To manzon Allah ya ce daga cikin alamar duniya ta zo ƙarshe, maganarsa yin bayani akan Dajjal zai yi karanci. Kuma yanzu in muka lura, kafin ka ji an yi magana irin wannan akan ɗau lokaci. Sannan ya ce daga cikin alamomin alkiyama mata za su yi yawa, ya zama har sai ya kai ga duk maimakon mutum namiji ɗaya ana iya samun mata 50 ko 40. Mu lura yanzu abin da yake faruwa kenan. Akwai ƙasashen da ma aka haifi namiji ma karrama mahaifin ake yi, saboda ba su da mazan da yawa. So kuma dama sharaɗin alamar tashin alkiyama ba wai ta faru duka duniya ba, in ta faru a gari ɗaya a duniya ta tabbata, shine sharaɗinta. So akwai alamomi da yawa sun faru. Sannan duniya za ta zama wani ɗan wuri takaitacce. Gashi nan yanzu ana ce mata global village ko? Duk wannan alamomi ne na cewa duniyan nan ta zo ƙarshe. Saboda haka wannan yake nuna mana cewa lallai mutum ya yi amfani da damar da Allah ya bashi kafin lokacinsa ya kare. Shekara kamar kwana ce. Yanzu duka yaushe aka fara azumin watan Ramadan? Gashi yanzu ban kwana ake da shi. So duk wanda ya ribanci abin da watan Ramadan ya zo da shi ya yi sa'a, wanda kuma ya sakaci to ya yi asara, don lokacin ya wuce, bai da tabbacin zai tadda Ramadan na baɗi. So ala ayyati halin, Allah madaukakin sarki ya ce a ƙyale su su yi ta wasa suna wargi har sai sun haɗu da Allah madaukakin sarki da azabar da za a yi musu ranar alkiyama. Muna roƙon Allah ya kare mu. Allah ya ce yawma yakhrujuna min al-ajdasi, ranar da za su fito daga kaburbura sira'an, cikin sauri zuwa mahshar, zuwa wurin tashin alkiyama. Kowa zai fito cikin sauri. Yawma idhi yattabi'una da'iya la iwaja la wa khashat al-aswatu lirrahmani fala tasma'u illa hamsa. Za ta yi mahashar, kowa ya shiru. Ko mahashar ɗin nan tafiya ce. Wasu malaman suna cewa a ƙasar Siriya za a yi tashin, za a hilin tashin alkiyama yake, a inda aka kwatanta din zai wajen ƙasar Siriya ne, kuma kowa san zai je. Kuma ya tabbata a hadisi wuta za ta raka kowa. Shine Bahaushe yake cewa za a yi gudun fanfalaki. Amma dai abin da hadisin ya nuna shine za dai a tafi, in kuka tsaya ta tsaya, amma ba za ta bari ku yi baya ba. Ma'ana idan kuka tai ta mamaye nan, to in kuka tsaya za ta tsaya, da kun yi gaba kuma ita mamaye inda kuka yi har ta kai ku. To kowa zai fito, wayanda ke cikin kaburbura da an yi busa ta uku, kowa zai fito a je a haɗu. Kuma Allah madaukakin sarki ce ita wannan ƙasar da muke kanta ba kanta za a yi ba, za a naɗe ta, sai a shimfiɗa wata sabuwa wadda ba a taɓa saɓan Allah a samanta ba, kwata-kwata ba a taɓa saɓan Allah a kanta ba. Ita ce wadda za a yi wannan, za a yi tashin alkiyama a kanta. Sama a naɗe ta, ƙasa ma haka. Saboda haka lallai ya kamata kowa ya shiri domin haɗuwa da Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ya ce ka annahum ila nusubin yufidun, kenan kai ka ce suna tafiya ne, wato suna sauri, irin sauri na wanda ya ɓace hanya, suna ta sauri, mutum yana sauri domin ya isa inda zaya, haka kowa zaka ga ya fito. Saboda haka rana ce ta tashin hankali da damuwa, wanda wata rana ce shi yasa Allah madaukakin sarki ya kira ta yawmal faza'il akbar, ranar tashin hankali wanda yake mafi girma. Allah ya ce yawma tarawnaha tazhalu kullu murdi'atin amma arda'at wa tada'u kullu zati hamlin hamlaha wa tara an-nasa sukara wa ma hum bisukara walakinna azaballahi shadid.
Allah ce shi wannan yinin da azabar da za a yi, ranar da za ku ganta, to duk wata mai ciki za ta haife cikinta ba tare ma da ta sani ba saboda tashin hankali. Wata ta'u kullu zati hamlin hamlaha, mai ciki duk za ta haife. Murdi'a kuma tazhalu kullu murdi'atin amma arda'a, duk wata mai shayarwa za ta cire abin shayarwarta ta yadda ba ta ma jiran shi. Kuma malaman balaga suka ce an yi amfani da kalmar murdi'atu domin kalmar murdi'atu a Larabci ba ta buƙata a sa mata ta'un, saboda duk in aka yi magana shayarwa an san namiji ba shi ke shayarwa ba. Kamar alhamil ne, ɗaukar ciki, baka da buƙata a Larabci sai ka sa ma kalmar ta'un. Dan an ce alhamil ɗaukar ciki, ba wanda zai tunanin namiji, to ba buƙata sai an sa ta'un ɗin mace. Hakan nan murdi'u mai shayarwa, murdi'u ake cewa. To amma sai Allah ya ce murdi'atun, suka ce me yasa Allah ya sa ta'un? Dan ya nuna wai daidai sadda take shayarwan ne ba za ta bari ma ya koshi ba, za ta cire shi saboda tashin hankali. Allah ya ce wataran nasa sukara, zaka ga mutane cikin maye, kamar suna maye, wa mahum bi sukara, ba cikin maye suke ba. Walakin na azaballahi shadid, azabar Allah ce ta tsananta a gare su. Za a je a taru a tsaye, kowa yana jiran a yi hisabi, kuma Allah sai ya kyala mutane shiru. To daga nan ne fa za a je a ta neman ceto, a ce a fara zuwa gurin annabawa. Kowa zai ce annabi baka ga halin da muka samu kanmu. Za a fara zuwa gurin Annabi Nuhu alaihi salam, abul bashar. A tahi wurin shi baki ɗaya mu runguɗa mu je mu ce mashi ya annabin Allah, baka ga halin da muke, baka ga irin tsananin da muke ciki ba, ba za ka nema mana ceto wurin Ubangiji ba, kowa a hisabi ya san matsayinsa. Sai ya ce ai Ubangiji na yayi fushi a wannan yinin, fushin da bai taɓa yin irinsa ba. Ya ce kuma ni ma ina da laifi wurinsa, na yi addu'a an halakar da mutane. Da ya ce rabbi la tazar alal ardi min alkafirina dayyara, ya ce saboda haka ku tafi dai wurin wani annabin, ku tafi wurin ɗana Ibrahim. Za a runguma kuma a ta yi wurin Annabi Ibrahim, shi ma a same shi. Ya ce kai ina, ya ce ai Ubangiji na ya yi fushin da bai taɓa yin irinsa ba, kuma ba zai wani irin shi nan gaba ba. Ya ce ni ma ina da laifi, akwai abin da na faɗa wanda asali ba haka yake ba. Inda ya sassare gumaka aka ce wa ya sassare su, ya ce ga yanan babban su ne ku tambaye shi. Ya ce matata kuma an tare ni, aka ce wace ce wannan, na ce ya uwata ce. Irin wayannan zai lissafa, ya ce ina tsoron ka Allah ya kama ni da wannan, ku dai tafi wurin wani na. Daga nan sai a tafi wurin Annabi Musa alaihi salam, shi ma a gaya masa irin matsayinsa, kai ne kalimullah, kai magana da Allah ba tare da wasiɗa ba, roƙa mana Allah. Ya ce ina, ni ma na ina da laifi na, shi ma ya faɗi nashi. Annabi Isa ne kadai ba zai faɗi zunubi ba. Daga nan zai ce ku tafi wurin Annabi Isa, a tafi wurin Annabi Isa, shi ma ya ce ina, ni ma ta kaina nike, nafsi nafsi. Sai ya ce ku tafi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Daga nan ne za a je gun Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sai ya ce ana laha, ana laha, a nike da wannan. Sannan zai tashi ya ce ya je gindin al'arshin Allah ya sujjada, ya ce Allah ya shiru ya ƙyale ni yadda ya so. Ya ce sannan can a ce mani ya Muhammad irfa a ra'asak, daga kanka, wasal tu'ta, tambayi za a baka, washfa tushaffa, nemi ceto za a baka ceto. Sannan sai ya ce rabbi ummati, rabbi ummati, ya Ubangiji al'ummata, al'ummata. To sannan za a ba da ceto, sannan a jefa a hisabi. Wannan ita ce ake ce ma ash-shafa'atul kubra, wadda Allah madaukakin sarki ya tanadar ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ita, wadda ita ce ake roƙa masa wasila. Ya ce wasilan nan wasu zikirori ne, ni ma ban san su ba, sai ranar Allah zai gaya mana su wanda zan roƙi Allah da su. Kaga wannan ma ya ƙara tabbatar da annabi bai san gaibu ba, kamar yadda suke faɗa itlaqan. So kaga wannan yini yini ne mai tashin hankali. Sannan daga nan za a yi ma kowa hisabi, a ba kowa haƙƙinsa. Yan aljanna a ce su tafi aljanna, sai sun bi ta kan wuta, wa in minkum illa wariduha, kowa zai bi ta kan wannan siraɗi, kowa zai bi ta nan, da ɗan wuta da ɗan aljanna. Ɗan wuta kawai dama adres ɗin shi nan yake, ɗan aljanna kuma ya wuce, kowa kuma da irin gwargwadon aikinsa, gwargwadon da zai wuce. Manzon Allah ya ce wani zai wuce kamar kyaftawar walƙiya, Wani kamar gudun doki, haka dai haka. Akwai wanda zai wuce da rairayi, zai samu ya sha, wasu kuma za su fada ciki. Sannan a tahi kuma yan aljanna kuma su je su tadda aljanna a rufe. Shi ma sai sun nemi ceton manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sannan ya roki Allah a ba su dama su shiga. So wani yini ne wanda yake tashin hankali, ba a tunanin me za a ci ba, kawai tashin hankalin mutum da yake kada dai ya faɗa azabar wuta. To amma mu sani, aikin da zaka je lahirar ka samu wannan damar ta tsira, to anan kuma zaka yi shi. Ma kana lil mar'i baitun ba'da al mauti yaskunuha illa allati kana qabla al mauti yabniha ko baniha, fa in banaha bi khairin taba maskanuha, wa in banaha bi sharrin khaba baniha. Mutum baya da wani gidan da zai zauna a can face anan zai gina shi. A nan duniya zaka gina gidanka da kyawawan ayyuka wanda zaka haɗu da shi a can. Idan ka gina gidan da alkhairi, ma dalla da ginin da kai masa. Idan ko ka gina shi da sharri, to tar da ginin da mutum ya yi masa. Saboda haka mutum shi zai gina gidansa da kansa. Allah ya datar da mu. Saboda haka Allah madaukakin sarki ya ce wannan yinin kowa zai tashi cikin sauri. Allah ya ce khashi'atan absaruhum, suna masu kaskantar da ganin su, tarhaquhum zilla, ga kuma kaskanci ya lullube su. Wa kad kanu yud'auna ila sujudi, dan sun kasance ana kiransu su sujjada. Kai zalikal yawm, ko zalikal yawm alladhi kanu yu'adun, ce wannan shine yinin da ake muku alƙawari. To shi dama mumini ya riga ya yadda zai mutu, kuma yinin zai zo, kuma za a haɗu gaban Allah subhanahu wataala. Ai ko a nan duniya aka ce za a sa ka gaba ai maka fanal, ka zo ai maka tambayoyi, za ka ji baka son wannan abu. Shi ya sanya Imamu wannan Imam Usman dan Fodiyo, Sheikh Usman bin Fodiyo, ya ce ita tambaya ta jarabawa makaruhi ce, makaruhi ce. Duk wanda zai jaraba sai ya ji gaban shi ko yaya yana faduwa. Yana aiki, yana da takaddunsa, ya san duka daidai suke, amma aka ce za a yi sikirini, duk sai ya ji wani abu. Saboda da an ce za a bincike ka, duk sai ka ji ka damu. To kuma ranar alkiyama binciken kwakwaf za a yi. Mu diba wannan hadisin na Abdullahi dan Mas'ud, tambayoyin nan da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kowa ba zai gushe ba sai an mashi su. Na farko, rayuwarsa baki ɗaya, sai an masa tambaya baki ɗayanta yayi ta, kuma sai ya bada amsa. Kuma in mutum ya bada amsa ba yadda ake so ba, kawai tun nan za a gaya mashi matsayinsa. Sai rayuwar samartakarsa, rayuwa ce mai haɗari, ya ya gabatar da ita, ita ma sai ya yi bayani. Sai ilimi da ya same shi, yayi da shi, fi ma'amila bihi, cikin me yayi aiki da ilimin, yayi selecting wani abun, yayi aikin wani abun, ya aje, shi ma zai bada bayani. Sannan dukiya ita ke da A da B, kuma dole duka a amsa. Dukiyar shi ina ya samu, ita ce tambaya ta farko. In ya amsa, sannan kuma ina ya kashe, sai ya faɗi wannan. Kowa daga cikinmu sai ya yi wannan. Kenan wannan yake nuna mana lallai muna da aiki a gabanmu. To amma wallahi abu ne mai sauƙi, abu ne mai sauƙi wurin Allah subhanahu wataala. Dan abin da Allah yake so, so yake ka tsira. Ai in ka yi zunubi, tuba zuwa gare shi, kaskantar da kai zuwa gare shi, shine abin da Allah yake so. Idan ka zama mai tuba, ka yadda cewa kai bawa ne mai rauni wurin Allah subhanahu wataala, to Allah zai ji kanka. Yayi hadisi ya tabbata akwai bawan da Allah zai mashi wani hisabi cikin sirri ranar alkiyama. Yana yin ayyukan sabo amma ɓoyewa yake. Sai Allah ya kira shi kuma daga shi sai shi, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ya abin zai faru kuma wannan shi Allah ya sani. Ya ce kana kayi kaza, kayi kaza. Ya Allah ya ce to me yasa kai abu? Ya ce ya Allah, ina jin kunyarka. Ya ce to kamar yadda kai ba wanda ya ji, to kai ma wuce, na ruha ma asiri, ba wanda ya ji. Hadisi ne tabbatacce, yana cikin Sunan Nasa'i. Ba wanda bai san rufin asiri. Shi yasa ma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana mu mu rika tona ma junan mu asiri. Ko laifi kaga mutum yana yi, kaga yana yin laifi, kaka tona mashi asiri kan laifin. Kai in akwai yadda za ka yi ka nuna masa ya gyara, shi yafi. Kai laifin kisa mutum zai yi, a zo gaban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya rika ƙoƙarin cewa wai da gaske ne. Dubi wanda ya ce, wanda ya zo ya ce yayi zina, Manzon Allah ya kau da kai ya ƙyale shi, ya ƙara kewaya ya ce ya manzon Allah, na yi zina, a tsaida man haddi. Manzon Allah ya ƙara kau da kai, ya ƙara kewayewa wajen fuskar manzon Allah ya ƙara faɗa, ya ce wannan aje a tambaye shi lahiyar shilau, an yabe da taɓin hankali. Ya ce Allah ya rufa masa asiri, ya yi abuwa wanda ya je shi tsakaninsa da Allah ya tuba mana shi kenan. Amma da ya sanya har aka tabbatar ya yi ikirari, manzo Allah ya ce to aje a masa hukunci, kuma ya taɓa aure. Aka je kuma aka fara jefa shi, ya ji zafin dutse ya ruga. Sahabbai suka ce muka bi shi, muka kamo shi, muka ida dandake shi. Sahabbai ya ce me yasa da ya ruga ba ku ƙyale shi ba? Mu dubi yadda manzon Allah yake ta ba da ƙofa. Ashe idan ka yi zunubi tuba ake buƙata, ka tuba zuwa ga Allah subhanahu. Ba wanda ya ji ba wanda ya gani, ba sai ka gaya ma wani kayi ba ma. Kai ma kuma in ka ga yana zunubin kau da kai, domin shi zunubi shi umi ne. Idan kana ta sukan mutum kan yana zunubi, wallahi ba abin mamaki ba ne Allah jarabce ka da wannan abu. Shi yasa wanda yake saba ma Allah tausaya mashi ake, bakin shi ake ba, nuna masa ake abin da yake daidai, ya dawo kan hanya ta madaidaiciya. Amma lokacin da kake ƙoƙarin ka nuna cewa a ai kawai wane kaza, to abin zai zama ya munana. Allah shirye da mu. Saboda haka dukkan wanda Allah maɗaukakin sarki ya sa ya rufa masa asiri, ya zama ya mai da al'amarinsa ga Allah, yana ta tuba, yana ta neman gafara Allah, yana ta ƙoƙari, to wannan shine abin da ake so. Ku diba fa Annabi sallallahu alaihi wasallam, Aisha ta tambaye shi, ta ce ya manzon Allah, idan na gane cewa wannan daren daren Lailatul Qadr ne, me zan yi? Me ya gaya mata? Ya ce ki ce Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. Afuwa dai ake nema. Afuwa duk nau'i ne na neman gafara. So wannan kaga yana nuna cewa mutum ya yawaita neman gafara Allah da tuba. Manzon Allah ya ce yana tuba ga Allah madaukakin sarki fiye da so 70, a wata ruwa ya ce so 100 a yini. To yawan tuba da neman gafara Allah yana sa arziki ma ya yawaita. Abubuwa guda biyar suke jama mutum yake samu idan yana tuba zuwa ga Allah, yana istighfari zuwa gare shi. Yursilis sama alaikum midrara wa yumdidukum bi amwalin wa banina wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara. Haka Allah madaukakin sarki ya faɗa. Wa qultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara. Ku nemi gafarar Ubangiji ku domin shi mai yawan gafara ne. Idan kuka yi haka to abu na farko, yursilis sama alaikum midrara, Allah zai sauko muku da ruwa mai yawa mai albarka daga sama. Kaga arziki ne. Wa yumdidukum bi amwalin, ya yalwata muku dukiyoyi, dukiyarku ta bunkasa, ta yalwata, ta yi albarka. Wa banina, da 'ya'ya, domin 'ya'ya suna daga cikin arziki. Sannan wa yaj'al lakum jannatin, zai sa gonakinku da lambunanku su yi kyau yadda kuke so ko fiye ma da yadda kuke so. Wa yaj'al lakum anhara, kuma zai sa muku korami, ya zan ba ku ƙarancin ruwa. Yasa Allah ya ce malakum la tarjuna lillahi wa qara. Me ya same ku, me ya sanya ba za ku koma wa Allah ba kuna masu neman kusanci da kaskantar da kai gare shi? Faqad khalaqakum atwara, bayan Allah ya halice ku mataki bisa mataki, matakai daban-daban. Allah ya ce alam tarau, ba ku gani ba, kaifa khalaqa Allah, yadda Allah ya halicci sammai. Khalaqa Allahu sab'a samawatin tibaqa, wata kan wata ya halice su. Ga ta sama nan kana gani, ba ta da wacila, ba ta da ginshiki, ba inda za ka ji an ce sama ɗin nan ƙasa kaza ginshikin tana can ko wacilar tana can inda aka tokare ta. Ba a taɓa ganin ta koke ba, balle a ce a haɗa kuɗi a mata fenti, ko ta tsage Majalisar Ɗinkin Duniya za ta ɗinke ta. Ba a taɓa ba. Allah ya tsara wannan. Ba wanda ya taɓa ganin sama ya ce kalar ta ba ta yi kyau ba. Kowa idan ya kalla, shi yasa Allah ce farji ilbasara hal tara min futur, ƙara kallawa ka gani, mai da ganinka, shin kaga sakaci a cikin ginin sama? Ga ta aka ƙawata ta da dare. Walaqad zayyana samaa ad-dunya bi masabiha wa ja'alnaha rujuman lishayatin. Allah ya ce mun halicci, mun ƙawata saman duniya da wasu fitilu, su ne taurari, muka sanya su rujuman, masu jifa shaidanu.
Wa atadna lahum azabas sa'ir. Su shaidanin da suke wato karkace ma dokar Allah subhanahu wataala, ya ce mun masu tanajin azaba mai raɗaɗi. La ayyati halin, akwai buƙatar bawa ya koma ma Allah subhanahu wataala kamar yadda Allah madaukakin sarki ya kira, dan kada mutum ya je irin wannan ƙarshen na da na sani, ya sadda kai ranar alkiyama bai san ko ya daga kansa saboda baya da gaskiya. Allah shirye da mu. So insha Allah anan za mu tsaya, kuma dama mun zo ƙarshen sura. To sannan akwai sako daga Azawan, Association of Zakat and Waqf Operators in Nigeria. Shi shugaban nata, Injiniya Malam Lawal Mai Doki, Sadaukin Sokoto, a je ya aiko ga dukkan wuraren da ake tafsiri cewa lallai suna ƙara gode ma dukkan waɗanda suka yi wannan ƙoƙari wajen gabatar da tafsiri. Wannan takardar na amshe ta ne maimakon malam. Sannan bayan wannan da kuma ƙara fatar alkhairi ga mutanen da suka, wato Allah ya taimake su suka amfana da lokutan wannan wata na Ramadan wajen ganin cewa an haɗa kai, al'umma sun haɗa wuri guda, kun haɗa sahu da wane da wane da wane, kuna bauta ma Allah subhanahu wa ta'ala. To abu ne wanda yake ƙara kira da cewa al'umma akwai buƙatar su haɗa kawunansu. Sannan kuma ya yi addu'a cewa Allah ya yawaita lada ga dukkan waɗanda suka yi irin waɗannan kyawawan ayyuka. To sannan kuma da ƙarshe ya ce a jawo hankalin mutane kan abin da ya shafi zakkar da kai, wadda mun sani cewa ana yin ta ma tun cikin watan Ramadan. Wasu malaman sun ce kwana 3 ma kafin sallah mutum zai iya fitarwa. Sannan gaskiya abin da ya fi a cikin abin da za a fitar, a fidda abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam din ya ce a fitar na hatsi, na nau'in abinci. Galibin abincin mutanen gari shi ake fitarwa. Duk da akwai masu ba da fatawar monetizing, a mai da kuɗi a bada, amma wannan fatawar tasu gaskiya ba ta da ƙarfin waɗanda suka yi magana akan hatsi, tunda ai zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akwai kuɗin, amma sai ce a bada abincin, saboda shi ne abin da yake tabbatar da zartar da abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi umarni, zartar da abin da Allah madaukakin sarki ya yi umarni. Mutum ya bada abincin kamar yadda muka sani za a bada, kowane mutum za a bada sa'i, duk wanda ke ƙarƙashin ka kai ke kula da shi, to kai ne za ka fidda masa sa'i guda, shine mudunnabi guda 4 duk mutum ɗaya. Wannan yana da matuƙar muhimmanci kuma abu ne mai lada. Amma dai hadisin da yake cewa azumin mutum na nan rataye har sai ya bada zakar da kai ba hadisi bane ingantacce, bai inganta ba wurin malamai. Tabbas abu ce wadda take mai kyau, suna ce mata sunna mu'akkada, sunna ce abin karfafawa. Amma idan mutum bai da ita fa, bai da yadda zai ya bada, to shikenan. Kuma ita in lokacin ta ya wuce shikenan, ba za a ce sai kai kari obarta ba. Kuma a dai wurin malamai babu wani, kowa ya san kanshi. Amma ce aka idan ka fidda abincinka na wannan yinin, to sauran kana iya bada, dan kana iya sai da waya ka kai zakar fidda kai sosai. Waya wajibi ce, ba wata wani yanki bane na rayuwa, saboda za ka iya rayuwa ko da ita ko ba ita. Da babu ita kuma ana rayuwar. So yana da kyau mutum ya kula da wannan, wani haƙƙi ne na Allah subhanahu wataala da ya ce a bada, yi ƙoƙari ka bada. In baka da shi ɗin, shi wanda yake amsar abin ya sani, shi Allah subhanahu wataala ya san in baka da hali. Kuma kana da hali, ka ƙoƙari ka fidda cikin abin da kuma ka kyautata. In kana da hali ka kyautata, ka bada abin da mutane suna ci, mutane suna cin shi, kuma shi ne galibin abinci, abinci ne na al'ummar wurin, za ka ba da wannan da aka ce a bada ɗin. So wannan yana da ɗaya daga cikin abubuwa da ya kamata, kuma duk wanda yake karkashi kamar yadda aka faɗa za a bada wannan ɗin, a ba kuma mabukaci wanda yake da buƙata. To shi yasa wasu sukan kawo masallatai, wasu kuma a inda suke ɗin ma babu ma wanda za su ba ɗin. Akwai wanda ke ƙasashen waje suna turo kuɗaɗe a saya a nan a bada. Akwai kuma ƙasashen da suke ganin ba da kuɗin shi yafi, tunda kusan suna da wadatar abincin, kusan ba wanda matsalar shi ce abincin, balle a ce akwai mabukacin abincin. To kaga ke tabbata wai tana canza wuri ne daga wuri Zuwa wuri, amma mu nan abincin nan yana da muhimmanci. Saboda haka in mutum ya bada din shine mafi a'ala, shi ya fi dacewa. Da akwai malaman da suke ganin ma ba za a bada kuɗin ba kwata-kwata, amma wasu malaman suna ganin idan bukatuwar hakan ta kama za a iya yi, amma dai a bada wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a yi shi ya fi. Muna roƙon Allah ya amsa mana ibadojinmu, Allah kuma ya amfanar da mu da wannan wata mai albarka da duk alkhairan da ke a cikinsa. Dukkan abin da aka karanta daidai a wannan majalisi, muna roƙon Allah madaukakin sarki ya cika ladarsa. Wanda kuma aka yi kuskure, muna roƙon Allah madaukakin sarki ya gafarta mana baki ɗaya. Yadda muka haɗu a wannan wuri, muna roƙon Allah madaukakin sarki ya haɗa mu a gidan aljanna baki ɗaya. Muna roƙon Allah madaukakin sarki wannan wata duk alkhairan da kike samu ya haɗa mu da su, ya sanya mu daga cikin wayanda za su samu wannan alkhairin da Allah yake yalwatawa a ciki. Dukkan abin da zai sa mu asara addinin mu, Allah ya kare mu daga gare shi. Allah madaukakin sarki ya nuna mana gaskiya ya ba mu ikon binta, ya nuna mana ƙarya ya ba mu ikon guje mata. Dukkan wanda ya bada wata gudunmuwa dan ganin an gudanar da irin waɗannan ayyuka da ciyar da al'umma wajen iftar da ba su wurin da za su yi ibada da dukkan wani abu da ya shafe su, muna roƙon Allah ya ba sa ladarsa, ya cika masa ladarsa. Muna roƙon Allah maɗaukakin sarki ya sanya wannan ibadojin da muke a wannan wata, ya sanya su zama mafi kyawun ibada waɗanda Allah maɗaukakin sarki ya amsa. Waɗanda suke da wasu ɗabi'u munana daga cikinmu, muna roƙon Allah maɗaukakin sarki ya ba su ikon gyarawa, kuma Allah ya canza musu zama masu kyawun ɗabi'u. Waɗanda suke da 'ya'ya kangararru, Allah ya maido musu da su kan hanya. Waɗanda iyayensu suke da matsala, su ma Allah ya maido masu su kan hanya. Muna roƙon Allah maɗaukakin sarki waɗanda ba su da lafiya cikin musulmi, Allah ya ba su lafiya. Waɗanda ke da lafiya kuma Allah ya ƙara musu lafiya. Wanda suka rasu kuma Allah ya ji kansu ya gafarta musu. Mu da ke raye mutuwar mu ta zo, Allah ya sa mu cika da imani. Allahumma la tufarriq jam'ana illa bi dhanbin maghfur wa sa'yin mashkur wa amalin mutaqabbalin mabrur, kulluna fi jami'il umur ya aziz ya ghafur. Allahumma ja'al ijtima'ana ijtima'an marhuma waj'al tafarruqana ba'dahu tafarruqan ma'suma ولا تجعل فينا ولا منا ولا معنا ولا بيننا شقيا ولا محروما. اللهم اجعلنا من وفقاء شهر رمضان. اللهم اجعلنا من أتقاء شهر رمضان. اللهم إنا ندعوك بأسمائك الحسنى وصفاتك العلى. اللهم إنا ندعوك أن تجعلنا من أهل القرآن الذين هم أهلك وخاصتك. اللهم اجعلنا ممن يحلل حلالا ويحرم حراما ويؤمن بمتشابهه ويعمل بمحكمه ويتلوه حق تلاوته آناء الليل وأطراف النهار على الوجه الذي يرضيك عنا. اللهم تقبل صيامنا، اللهم تقبل دعاءنا، اللهم تقبل صلاتنا، اللهم تقبل سائر عباداتنا يا أرحم الراحمين. اللهم لا ترد دعاءنا لكثرة ذنوبنا وقلة خشوعنا يا أرحم الراحمين. اللهم لا تأخذنا بما فعل السفهاء منا يا أرحم الراحمين. اللهم آمنا في أوطاننا وأصلح أئمتنا ولاة أمورنا. اللهم ارزقهم بطانة صالحة، اللهم ارزقهم بطانة صالحة، اللهم ارزقهم بطانة صالحة. اللهم اجعلنا ممن يقول لهم يوم القيامة ادخلوا الجنة سلام عليكم طبتم فادخلوها خالدين. اللهم إنا عبادك المذنبين، اللهم إن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم اغفر لنا، اللهم اغفر لنا ذنوبنا ما علمنا منه وما لم نعلم. اللهم أنت القادر على كل شيء. اللهم إنا نسألك كل خير سألك منه محمد نبيك صلى الله عليه وسلم، ونعوذ بك من كل شر استعاذك منه محمد نبيك ورسولك صلى الله عليه وسلم، وأنت المستعان وعليك البلاغ، ولا حول ولا قوة إلا بالله. اللهم إنا نسألك بأنك أنت الله الواحد الأحد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد، يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام، يا من لا يعجزه شيء في الأرض ولا في السماء، يا من بيده ملكوت كل شيء وهو يجير ولا يجار عليه، أن تصلي على محمد صلى الله عليه وآله وسلم وعلى آله وصحبه وسلم، وأن تغفر لنا خطايانا كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس. اللهم نقنا من خطايانا كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس. اللهم اغفر لنا وآبائنا وأمهاتنا وعلمائنا ولجميع المسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم ووسع مدخلهم واغسلهم من خطاياهم بالماء والثلج والبرد ونقهم كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس. اللهم جزاهم بالحسنات إحسانا وبالسيئات عفوا وغفرانا.
اللهم ارحمنا إذا سرنا إلى ما صاروا إليه تحت الجنادل والتراب وحدنا. اللهم ثبت ألسنتنا عند سؤال منكر ونكير. اللهم اجعلنا ممن كانت كلمتهم الأخيرة لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. وصل اللهم وسلم على حبيبنا ورسولنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. والحمد لله رب العالمين.
إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا.